نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Arrahiqil Maktum, za mu tashi darasi na 53. Yau muna 2 ko 3 ne? 2 ga watan Almuharram, hijira 1444, 31 ga watan 7, 1400, 2022 ko? Za mu tashi inda malam yake cewa wa fi riwayat Dabrani annahu qala yawma izin. A wata riwaya da Imamu Dabarani ya rawaito, Annabi alayhi salatu wassalam ya faɗa a ranar yaƙin Uhud. Dama muku manta ba, muna bayani akan yadda ta kaya da yadda ta kwashe da yadda ta faru a yaƙin Uhudu tsakanin rundunar Allah, bataliyar Allah, waliyan Allah, da ko bataliyar shedan, wato waɗanda suka fito da nufin su kawo ƙarshen musulunci, kuma Allah ya kawo ƙarshensu. Annahu qala yawma izin, Annabi alayhi salatu wassalam ya ce a ranar nan bayan an ji masa rauni, ita ishtadda ghadabullah, fushin Allah yayi tsanani, ala qaumin dammu wajha rasulihi. Fushin Allah yayi tsani akan mutanen da suka jinanta fuskar manzon Allah. Kafirci ya kai kafirci, a ce mutum ya ɗauki makami ya nufi annabin Allah da shi, da sara da duka, wannan mutumin ya fi kowa rashin imani. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tsananin fushin Allah ya tabbata akan mutum biyu, wanda ya kashe annabi da wanda annabi ya kashe. Wanda ya kashe annabi ya fi kowa rashin imani, wanda kuma har ya bari annabi ya kashe shi, to wanda ya fi kowa asara. Domin annabi bai zo don ya kashe mutane ba, ya zo ne don ya raya su. Amma har tsanani ya tsananin da annabi zai ɗau makami ya kare kansa akan wani, to wani mutumin ya shiga uku. A cikin ruwaya ta Musnad na Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan. Thumma makasa sa'atan, sannan ya jira ko ya zauna zuwa wani lokaci. Thumma qala Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya Allah, ka yi gafara, ka yi jin ƙai ga mutane na, ba su san ni annabi ba ne. Allahu akbar. Mutane su ɗau makami Su jima annabin rauni, jini yana zuba, amma annabi yana musu addu'an Allah ya shirye su. Ya ce ba san ni annabi ba ne. Wannan ya maimaita a gurare da dama. Annabi alaihi salatu wassalam yana haɗe fushi, wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Duk sanda ya samu iko ko ya samu dama, sai ya haɗiye fushi, sallallahu alaihi wasallama. Mu duba kissar zuwansa Ta'if, yadda waɗannan kafirai suka jajjefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka ji masa rauni, jini ya zuba. Allah ya turo Jibrilu tare da mala'ikan da ke kula da duwatsu, cewa yana jiran umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dutse. Kun san Maka cike take da duwatsu, cike take da manya-manyan duwatsu. To ya ɗauki dutse ya jefa wa garin ga baki ɗaya su mutu. An ba wa wannan mala'ika izini ya nemi izini shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana son ya ɗauki fansa akan maƙiyansa. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce, a'a, ba na son a kashe su, Allah ya shirye su ko ya fitar daga zuriyarsu waɗanda suke shiryayyu. Kun ga afuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da aka dawo daga yaƙi, sai annabi alaihi salatu wassalam ya samu wata bishiya, saboda ana tsananin rana, ya fake a ƙarƙashinta, sai ya samu gyangyaɗi. Sai wani shirgegen ƙato kafiri ya lallaɓo, takobin annabi sallallahu alaihi wasallama tana rataye a jikin wannan bishiya. Sai da ya ciro takobin ya zare ta daga cikin kubanta, sannan ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa zai hana in kashe ka? Kuma a lokacin annabi sallallahu alaihi shi kadai ne a gurin, saboda an zo an dawo ne daga yaƙi, kowa yana neman inuwa. Da sahabbai suka ga wannan inuwa ba za ta ishi mutum biyu ba, sai suka ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a wannan inuwa, su kuma suka tafi wasu ragowar bishiyoyin suka samu inuwoyi suka shiga. Dalilin da yasa wannan kafir ya samu dama kenan, har ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance, ya zara takobi, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, man yamna uka minni, wa zai isa ya hana in kashe ka? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ya mayar masa da amsa cewa Allah, ba mai hanawa sai Allah. Sai wata irin makyarkyata ta ɗauki wannan mutumin, sai ya faɗi, takobin ta faɗi a hannunsa. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya tashi ya ɗau takobin ya tsaya a kansa, ya ce, kai kuma yanzu ga ka a ƙasa, ga na tsaye a kanka da takobi, wa zai hana kai kuma in kashe ka? Sai ya ce, kun khaira akhizin, ka zama mafi alherin masu riƙewa, ma'ana masu yafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa, ya ce, to je ka. Kaga dai dama ta samu, mutumin da ya zo da makami yake son ya kashe ka, Allah ya juya abin, kai kuma ka ɗauki makamin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, je kana yafe ma. Kun ga anan ma a yaƙin Uhudu ga abin da ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ishtadda ghadabullah ala qaumin dammu wajha rasulihi. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka raunata, suka jinanta fuskar manzon Allah. Thumma makasa sa'atan, ya zauna ɗan lokaci. Thumma qala, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Sai ce, ya Allah, ina roƙonka ka yi afuwa, ka yi gafara ga mutane na, domin rashin sani yasa suka yi haka. In kana san wannan annabi ne, kuma ka san abin da ya zo da shi tsira ne, ai kamata ya ka bi shi, ka ba da ranka wajen kare shi. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su uzuri cewa akwai rashin sani, akwai jahilci. Fa innahum la ya'lamun. Wannan a cikin Fatahil Bari, juz'i na 7, shafi na 373, ya kawo wannan ruwaya ta Imamu Tabarani. Wa fi sahihi Muslim, a wata ruwaya kuma da Imam Muslim ya ruwaito a cikin babu gazwat Uhud, annahu qala, rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, ka yi gafara ga mutane na domin su ba su sani ba.
Anan ya ce Allahumma ghafir, nan kuma rabbi gifir. Bambancin ruwayar Ɗabarani da kuma ruwayar Muslim, wannan ce Allahumma ghafir, wannan kuma ya ce rabbi gifir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Rabbi ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Wa fi shifa lil qadi Iyad, a cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad, annahu qala Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na domin ba su sani ba. Allahu akbar. Shi yasa yafiya da afuwa da rangwame ba abin da take ƙara mutum yayi sai izza. In kaga mutum yana wallahi sai na rama, ni za a wa haka, wallahi bai isa ba, to ƙaramin mutum ne. Babban mutum sai ya kau da kai, sai abin ya wuce. Al'afu, khuz al'afwa wal afina anin nas wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wal ya'fu wal yasfahu, si afwa si rangwame. Khuz al afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Wala shakka anna al mushrikina kanu yahdifuna al qada'a ala hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ba makawa cewa kafiran wannan lokaci babban burinsu da manufarsu shine su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa anna al-qurayshiyina Sa'ad bin Abi Waqqas wa Talha bin Ubaidillah qama bi budulatin nadira. Sai dai manyan sahabban nan guda biyu, da Sa'ad bin Abi Waqqas da Talha bin Ubaidillah, sun nuna jarumta, shi ake kira budula, sun nuna jarumta da sadaukantaka nadira wacce babu irinta a tarihi. Suka zama sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya. Duk wani harbi da za a yi sai su kaɗe, duk wata kibiya da za su taho sai su tare, duk wani farmaki da za a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a same su. A nan da yawa wannan ya rasa hannunsa saboda an kawo Annabi sara, sai kai hannunsa aka sara hannun, daga nan hannun ya shanye. Talhatu bin Ubaidillah, an ce bayan an gama yaƙi, sara da suka sai da aka ƙirga sama da 30 a jikinsa. Haka a Zubair bin Awwam, sara da suka saboda sun kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qatala bi basalatin, suka kuma yaƙi da ƙarfin zuciya da yajin zuciya da jarumta mun qati'atin nadhir, wacce babu kwatankwacinta. Hatta lam yatruka, basu bari ba, wa huma sunani fa hasib, su biyun nan kadai, sabilan ila najahil mushrikina fi hadafihim, basu bar wata ƙofa da mushrikai za su cimma gurinsu na ganin sun kashe Annabi alaihi salatu wassalam ba. Wa kana min amhari rumatil arab, kuma suna cikin ƙwararrun maharban Larabawa. Fatanadala, suka dinga harbe beniya, hatta ajhada, har sai da suka tarwatsa mafrazatil mushrikina, dandazon mushrikai, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya bashi ƙwarewa wajen harbi. Duk wanda ya zo da kibiya sai Annabi ya ce a zazzage masa kibiya, sai da aka yi masa wato wani irin tarin kibiyoyi a gabansa kamar rumbu, sai ya haɗa uku huɗu ya harba, ya haɗa biyu ya harba, ya haɗa uku ya harba, ba ma ya kalla inda zai harba. Amma kuma Annabi ya masa addu'a cewa duk harbin da ya ta samu inda yake so ya sama. Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu. Annabi alaihi salatu ya masa addu'a cewa ya Allah, Sa'ad bin Abi Waqas duk inda yake son ya harba kibiya, Allah ka sa ta dira a gurin. So baya buƙatar yin saiti. In ka gana saiti, addu'a bata ci ba. Kawai sai harbawa zai. Idan ya nufi fuskarka, to kibiyar ce za ta zagaya ta zo fuskarka. Idan ya nufi idanka, to kibiyar ce za ta saitu ta tafi wajen idanka. Ai haka Allah ya ce wa Annabi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka jefa tsakuwan nan, Iya jefawa kai, amma isar da ita ga idanuwansu wannan aikin Allah ne. In ba haka ba, mutane sama da 1000 za ka ɗebi tsakuwa a iya tafin hannunka ka watsa, kowa ya ji ta a ido? In ba Allah ba, watsawar annabi yayi, amma isar da ita zuwa ga idanuwansu kuma aikin Allah ne. Shine wa ma ramaita iz ramaita. Iz ramaita kai jifan kenan, amma wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. To lokacin da kai jifa, ba kai ka isar da jifan ba, akwai jefawa, akwai isar da abin da aka jefa zuwa ga inda ake so ya kai. To sai Allah ya tabbatar da annabi ɗaya, kore masa ɗaya. Wa ma ramaita, kuma sai ce iz ramaita, kenan yayi jifan, amma sai Allah ya ce ba kai kai jifan ba. Ma'ana jifa abu biyu ake so da jifa ko? Na farko jefawar, na biyu kuma isar da abin da aka jefa zuwa ga inda ake so ya je. To sai Allah ya korewa annabi sallallahu alaihi wasallama isarwar, ya tabbatar masa da jefawar. Kai jefawa kai, amma isarwar ni ne. Walakin Allah harama, Allah ne ya isar da abin jifan zuwa ga idanuwan waɗanda ake so abin ya same su. To haka nan Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu wannan dama. Fa amma Sa'ad bin Abi Waqqas faqad nathala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kinanatahu. Annabi alaihi salatu wassalam, mun faɗi irin shigar da yayi a farkon wannan kissa, cewa ya sa sulke, ya riƙe kwalkwali, ya sa kwalkwali a kansa, ita ce hular kwano, ya sa sulke kuma har guda biyu, sannan kuma ya riƙe mashi, kuma ya rataye takobi, sannan kuma ya riƙe garkuwa a lokaci guda. Shirin yaƙi dai sosai. To shi yasa shi ma kibiyarsa sai ya zazzage masa Sa'ad gaba ɗaya a gabansa, tunda kibiya tana da baka da kibiya da kuma kwarmi na inda ake zuba kibiyoyin. Don an ce a zazzage, sai a zo a zazzage mutum a gabansa, a tara masa kibiyoyin, saboda yana buƙatar su da yawa. Faƙala irmi fidaka abi wa ummi. Annabi alaihi salatu wassalam a wannan ruwaya ta Bukhari ya ce ka harba, ka harba ya kai Sa'ad, babana da babata su zama fansa a gare ka. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa haɗawa wani fansa da wannan lafazin ba sai iya Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda Larabawan suka gaya maka haka to sun gamsu da kai kenan. In ga mutum ya ce maka fidaka abi wa ummi, ko fidaka abi, ko nahnu nufdika, za mu fanshe ka, ko iyaye na fansa ne a gare ka, ko zan zama fansa a gare ka, ma'ana zan iya tafiyar da raina wajen na ga na kare ka. To kaga abin yana da muhimmanci kenan. Wa yadullu ala mada kafa'atihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yujmi abawaihi li ahadin ghayra sa'adin. Yace abin da zai nuna mana wadatuwarsa da ƙwarewarsa, cewa annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa yi ma wani wannan take ko wannan yabo ko wannan lafazi na fidaka abi wa ummi ga kowa ba sai ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Allah ya ƙara masa yarda. To kun ji aikin da Sa'adu yayi. Wato Sa'adu shi ya dinga tare maharan da suke ƙoƙarin su ga sun danno da ƙarfin tsiya sun kawo ɓangaren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Dama na gaya muku a baya cewa sun yi ƙoƙari su kawai hadafinsu a wannan yaƙi su ga cewa sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sahabbai hadafinsu a wannan yaƙi shine su ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita lafiya ko da su za su ƙare. Suna son saƙon ya iso gare mu. Kamar da sayyidina Abubakar a lokacin hijira sai ya shiga gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga bayansa, sai ya shiga gabas, sai ya shiga yamma. Sai ke cewa ya na ga kana zagaya ni? Sai ce ya Rasulullah, ni ne bodyguard ɗinka, ina zagaya ka ne saboda kada wani abu ya same ka. Idan na tsaya a bayanka ina maka gadi, sai in tunanin kada kuma wani abu ya taho ta gaba. Idan na dawo gabanka sai kuma in tunanin kada wani abu ya zo maka ta hagu, sai in koma hagu. Ina hagun nan kuma sai in tunanin kada wani abu ya zo maka ta dama, sai in koma dama. Wato kenan yana zagaye annabi sallallahu alaihi wasallama don ya tabbatar cewa ko ta ina ya samu tsaro. Ice domin ni in an kashe ni, an kashe ɗan Abi Quhafata. Kalas.
Kai kuwa idan an kashe ka, al'umma gaba ɗaya tashi halaka. To shi yasa nake ƙoƙarin na ga na ba da raina, na ga na kare ka haka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. To abin da sahabbai suka yi a nan kenan, su ga cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya fita lafiya, wani abu bai same shi ba, domin ya ci gaba da isar da saƙon da Allah ta'ala ya ɗora masa na wato kai shirya ga kowa da kowa. To kun ji ɓangarensa. To sai na biyu, wa amma Dalhatu bin Ubaidillah faqad rawan Nasa'iyu an Jabir qissata tajammu'il mushrikina haula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam an-Nasa'i ya rawaito daga Jabir labarin tattaruwar mushrikai suka yi ƙawanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma'ahu nafarun minal ansar. A lokacin a baya na gaya muku cewa gaba ɗaya mutum 14 ne suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 10 daga cikinsu ko 11 ko 12 duk an kashe su duka gaba ɗaya, kowa an kashe shi yana ƙoƙarin yunƙurin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zama waɗanda suka rage su ne su kuma da aka ji musu rauni. Ƙala Jabir, fa adraka al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mushrikai suka riski Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala man lil qaum, wa zai iya tunkaran mana mutanen nan? Wa zai iya fita ya tunkare su? Dubunnai ne fa suka tau, amma kuma waɗanda suke tare da Annabi mutum 14 ne. Ya ce wa zai fita ya tare mana su? Sai wani ya kukan kura a cikin sahabbai ya ce ni barin fita. Allahu akbar. Ya tunkari mutuwa. Faƙala Ɗalhatu ana, Ɗalhatu ya ce ni ne ya Rasulallah. Thumma zakara Jabiru taqaddumal ansar, sannan ya faɗi, Annabi ya ce ɗan jira kai. Sai wani daga cikin ansar ya sake zabura. Wa qatalahum wahidan ba'da wahidin, ya faɗi yadda aka dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, wannan ya fito a kashe shi, wannan ya fito, sai da mutum 12 nan suka ƙare. Bi nahwi ma zakarna min riwayati Muslim, dama mun faɗi wannan riwaya ta Muslim a baya. Falamma qutilal ansar kulluhum, bayan an kashe waɗannan sahabbai su 12, dukkaninsu sun yi shahada wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Jabir, summa qatala Dalhatu qitalal ahadal ashara, sannan wato Dalhatu ya fito yayi yaƙi irin daidai da mutum 11 nan za su yi su duka. Ka suranta mutum ɗaya, ka suranta, ka kawo tunanin a ranka cewa mutum ɗaya ne ya shiga tsakanin mutum 500. Ko mutum 500 ɗin nan ba shi ne target ɗinsu ba, target ɗinsu yana bayansa, shi yana kare target ɗin ne. Kaga kenan yana yi, yana kora su, yana tattare su, suna kewayowa, ya bi ta nan ya fatattaki waɗannan, ya bi ta nan ya fatattaki waɗannan, yana danna su suna danno shi shi kaɗai, su sama da 500. Haka Ɗalhatu bin Ubaidillahi ya kora su su koro, ya kora su su koro. Hatta duribar yaduhu, har wani ya kawo sara ya sare shi a hannu. Fa qutiyat asabi'uhu, ‘yan yatsunsa duk suka cire. Da ya zo karewa haka aka daki nan sai ɗaya, biyu, uku. Wasu sun ce da wannan da wannan ne da wannan, wasu sun ce wannan ne da wannan da wannan da wannan, wasu sun ce biyu ne da wannan da wannan. Wannan shine dama ake kira mai ibham. Wasu sun ce da ibham ne da kuma sabbaha suka cire. Wannan ana kiranta wusɗa, wannan khinsir, wannan binsir, khinsir, binsir ko bunsir, wusta, sabbaha, ibham. To ukun nan aka cire. Kuma wannan dama ita tafi muhimmanci wannan, so da komai sai an hada da ita. In riƙewa ne, in bugawa ne, in ɗauka ne, in ajewa ne, wannan ita ce mai ƙarfin da ake, waɗannan duk mataimaka ne. To sai da aka fille masa su. Allah ya saka sahabbai. Bi nahawi Ma zakarna min riwayati Muslim. Falamma qutila al-ansaru kulluhum taqaddama Talhatu. Qala Jabir: thumma qatala Talhatu qital al-ahad al-ashara hatta duribat yaduhu faquti'at asabi'uhu, faqala: "Has, has." Da muke cewa wash ɗin nan, wash, to Larabci su ce has. Jin ƙarfin an fille 'yan yatsunsa sai ce wash, kamar ka ce wash da Hausa. Iya abin da ya faɗa, bai ce wayo Allah, ihu, wayo Allah, an cire min hannu, na shiga uku, na lalace. Kawai sai ce wash. Iya abin da ya faɗa kenan. To wannan wash ɗin ma annabi ya ce kash, ina ma ba wash kace ba, da ca kai subhanallah, da sai Allah ya aiko mala'iku sun sauka, kowa na ganin su, su ɗaga ka sama. Amma da kace wash sai suka jira. Law qulta bismillah la rafa'atil mala'ikatu, la rafa'atkal mala'ikatu wan nasu yanzurun. Da ca kai bismillah, to da sai mala'iku sun zo sun ɗaga ka sama, kowa yana kallon mala'ikun, yana kallon ka kuma. Fili za su fito mala'ikun, a ga mala'ika a gurin kuma yana ɗaga Dalhatu bin Ubaidillah sama. Ƙala thumma radda Allahu al-mushrikin. Sannan da ƙarfin Allah mushrikan nan aka fatattake su suka gudu. Waqa inda al-Hakim fil Iklil annahu juriha yawma Uhudin 39. A ruwayar Hakim da ta zo a cikin Ikilil cewa an jima wannan sahabi raunuka guda 39. Ko yanzu biro aka baka aka ce kawai ka zazzana gurare 39 a jikin mutum, ai ba ƙaramin iya faɗin jikin mutum fa, gaba da baya, kumatu, wuya, jiki, a ce an ji maka rauni ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, har guda 39, kowanne ciwo ne, kowanne ciwo ne. Kuma ciwon nan darbin ne, in ma bisaifi au da'anin birrumhi au ramyin bisiham bisahami. Ɗayan uku ne raunin. Ko dai wani ne ya kawo sara da takobi ya same ka, kaga kenan raunin da za a ce ɗaya raunin takobi ne. Au ɗa'anin birumhin, ko kuma wani ne ya kawo caka da mashi sai ya cake ka, gurin ya huje. Au ramin bisahamin, ko kuma wani ne cillo kibiya ta zo ta cake, aka fizge ta, jini yana zuba. Kun san kibiya kuma ana mata fulafulai da wasu kunnuwa wanda in ta caki mutum ta shiga, fitatta ma tashin hankali ne. Wa sahami wa naz'uhunna alimu. Sun ce da shigar kibiya da fitar da ita duk abu ne mai tsanani. Yasa wata ma ba a fitar da ita, sai dai a karye ta a batta a ciki, sai an je asibiti, sai an yi aiki, saboda ta riga ta kakkamo nama. In za a fitar da ita sai gurin da ya ratattake. Au 35. A wata ruwayan an ce raunin da aka yi masa guda 35 ne. Wannan masu ƙirga raunin ne wanda suka zauna ne suka ga bayan an da gida a ɗinke wancan, a sa magani a can, kuma da ba wani abin kashe guri, allura za a sa da zare kana ji a ɗinke, a ɗauko kuma tabarma a ƙona tokar kaba, ita za a barbaɗa a gurin, shikenan sai gurin ya kame, jini ya tsaya. Wani gurin ma sai an yi lalas, a sa ƙarfe a wuta ya jajajir, a ɗana a gurin, saboda gurin ya kumbura ko yana nema ya zama rauni mai tsanani. Washullat isbu'uhu, kuma har ma an kambalar, an fille, an cire masa yatsa. Ai asababa wallati taliha. Kun ga sababa wallati taliha, to ga inda fassara ta zo kenan. Wannan ce sababa, to ce ke binta ko wannan? Yawwa, ya dangana, wannan ko wannan. An ce sababa wallati taliha, allati tali sababa immal ibhama min hazihi jiha aw Wusta min hazihi jiha. To an ce an cire masa wannan da wacce take binta, sai ka ce mai binta ta nan ko mai binta ta nan. In mai binta ta nan ne, wannan aka cire kenan. In mai binta ta nan ne, wannan aka cire kenan. Ma'ana dai ya rasa 'yan yatsu guda biyu wajen kariya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawal Bukhari an Qais bin Abi Hazim qala ra'aitu yada Dalha shalla'a, ya ce na ga hannun Dalha ya kambale, ya ƙone. Wa qabi hannabiyya sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin, saboda ya tare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sara da aka kawo masa, ya tare da hannunsa aka fille masa in yatsu. Yace to na ga hannun nasa, ni na gamu da shi, na ga gurin, na ga hannun. Shi wannan mai ruwaya ya ce shi ya ga hannun. In kai yanzu labari ake baka, shi wannan da ya samu labari an ce a wajen yaƙi wancan ya tare wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sara har in yatsunsa sun cire, sai da ya je ya sallama da shi, ce da Allah mu ga hannun nan naka da ya cire a wajen yaƙi. Ya nuna masa, ya ce to yanzu na ƙara na gani da idona. Wannan a cikin riwayar Bukhari kenan. Warawa Tirmizi wa Ibn Majah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fihi yawma izin. A ranar ne annabi ya gaya masa wata magana da kai aka gaya magana ko ni ko ire-iren mu, mutum ya gama jin daɗin duniya. Sai ce man ahabba an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhil ardi falyanzur ila Talhat bin Ubaidillah. Wanda yake son ya ga shahidi amma da ransa, shahidi ba sai ya mutu ba. To annabi ya ce wanda yake son ya ga shahidi mai rai to ya kalli Talhatu bin Ubaid. Ma'ana tun an rubuta masa shahada tun bai je lahira ba, an rubuta cikin shahidai saboda wahalar da ya sha wajen kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rubuta masa shahada. Kuma tun a nan duniya aka bai certificate din gidan aljanna. Man ahabba an yanzura ila shahidin yamshi alal ardi falyanzur ila Dalhata bin Ubaidillah. Turmuzi ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 3740 da kuma Ibn Majah mai lamba ta 125. Warawa Abu Dawud at-Tayalisi an Aisha qalat kana Abubakar iza zakara yawm Uhud, idan Abubakar ya tashi yana ba da labarin abin da ya faru a Uhud, qala ce zalika al-yawm kulluhu li Dalha, ya ce wannan ranar gaba ɗaya ta Dalha ce, labarinsa kawai ake yi, saboda ya nuna wata irin shaja'a da wani irin ƙarfin hali da wani irin zuciya da wata irin jarumta da ba taɓa ganin irinta ba. Kuma ya kamata a ce ya tafi lahira, amma kuma bai mutu ba da duk wannan abin da ya tunkara. Wa qala fi Abubakar Siddiq aidan ya Dalhatu bin Ubaidillah qad wajaba lakal jinanu wa buwi'tal maha al'ina. Yace ya Dalhatu dan Ubaidillah, aljanna ta wajaba a gare ka, kuma an maka tanadin wato ɓauna mai kyan ido. Mecece ɓauna mai kyan ido? Su Larabawa ba sa son su dinga fito da siffan mace ko kamata, to sai a dinga kamanta ta da barewa ko a kamanta ta da ɓauna, saboda ɓauna tana da wasu ido dalla dalla, dara dara, to sai a siffata ta. Ita kuma barewa tana da wani abu kamar an sa mata kwalli, to sai su siffanta mace da wannan maimakon su fito da sunan macen ko siffarta saboda alkunya. Wa fi zalika zarf ad-daqiq, a wannan yanayi, wa sa'atul harija, da wannan lokaci mai tsanani, anzalallahu nasrahu bil ghaib, sai Allah ya saukar da taimakonsa. Fa fi sahihain an Sa'adin qal ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa ma'ahu rajulani yuqatilani anhu. Da fa abin yayi tsanani sai da Allah ya turo Jibrili da Mika'ilu, ya ce amma kasu zo a siffan mala'iku, don suka so a siffan mala'iku ai harara za su yi da a mutu kawai. Su zo a siffan mutane, ɗaya tsaya a dama annabi, ɗaya tsaya a hagunsa, kasu bari wani abu ya same shi sai wanda na jaraba, eh, amma ka a kashe shi a gurin, saboda duk hadafinsu Su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma an yada, mun faɗa a baya, wani ya ce ai Allah ta'ala ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakir. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, wata qira'an wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Allah ta'ala ce wa ka'ayyin min nabiyyin, da yawa akwai annabi qatala yayi yaki ko qutila an kashe shi, ma'ahu ribbiyun, tare da shi akwai gwaraza jarumai, fama da'ufu wa mastakanu, bisi rauni ba, basu kuma samu karayar zuciya ba. Wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri da juriya, fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's. Alaihi ma thiyabun bidun, waɗannan mutum biyu da suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Uhud suna sanye da fararen tufafi. Mafi yawa mala'ika an zai sauka da farar riga yake sauka, ko shadidu bayadu siyab, shadidu sawadi sha'r, la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Ka ashaddil qital, kamar mafi tsananin yaƙi. Ma ra'aituhu ma qablu wala ba'du, yace ban taɓa ganin su ba.